KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bello A. Dalijan daga nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. Za mu kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma daga nan masallacin Abbas Jega da ke nan birnin Kebbi a Rafin Atiku, inda amaryar mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nafisa Nasir Idris Ƙauran Gwandu Gimbiyar Basara, ta ɗauki nauyin kawo muku. A sha kallo da sauraro lafiya.
Da ta ga irin wannan ɗimewa da sun kai, ita da ta zanna da shi shekaru da dama cikin gida, a sai su guda ta nemai su ga su sun gane cikin 'yan mintoci kaɗan kowansu ya kama sunai, ta gane ashe ita ta yi hankuri. To ƙala timra'atul azizi, sai matar sarki ta ce, lamma ra'at ma halla bihin, lokacin da ta ga ɗemuwar da ta sauka gare su, wa qad tabarra'a min malamihinna, kuma ta kuɓuta daga zargin su. Kun ga matar sarki ko? Kun ga duk 'yan siyasa gwada kuka bashi, wanda duk ya gayyace ku gida ne, in ya ga dama yana samun abin magana gare ku. Duk wanda ya gayyace ku gida ne, in dai mai mulki na, wato sai kun gane shi an namiji, ashe ku mata ne. Duk zage-zage da kaga kuna yi. Masu mulkin nan da kuke gani, duk abin da ka ji ya bayyana daga mai mulki, ya bayyana abin nan yawa yi. In ba haka nan ba bai bayyana. Hankuri gare su. Kun ga wagga matan sarki ta yi ta hankuri har abin ya bayyana, amma ku dibe su minti guda ko biyu, ga sunan zargi ya bayyana gare su. Wa qad tabarra'a min malamihinna, ta kuɓuta daga zargin su. Wa safirat min haya, sai ta kakkaɓe kunya baina aqraniha, tsakanin tsaranta. Tace to ga ku, fa zalikunna alladhi lamtunani, to wanga dan mutumin shi na kuka zargi na game da shi. To ga kuku, ni shekara ta kaza tare da shi, ga kuku yan mintoci kaza, shi na kuka zargi na bi hobbi ga so ne. Bayanin la uzuri, kun ga bayani ne take yi ga uzurinta. Wa qadara wato tace to na bi dai, na bi dai annabci ga kaina, na bi dai. Ku ga ku yanzu minti guda, min yan mintoci kaɗan, duk kun kama so ne. Balle ni da ya shekaru, to na bi dai. Fasa a sama, na bi dai shi ya hana kai ne imtana. Wasinu fi abin da fasa a sama, za'idatun asaluhu ita sama. Wato ya kare kai ne ala wazin ifta'ala. Zida li yadulla ala sautil mar'a. An ƙara sinin don ya nuna sautin matar alhazina wadda take cike da damuwa. Alal ihtisabi, akan Yusuf ya kame kai ne, ya ƙi mata abin da take so. Wa harkati badaniha, kuma sina ɗin yana nuna motsin jikinta inda hikaya, lokacin da take ruwaito magana. Wa izhari da'afiha amamahu, tana bayyana rauninta gaba ne. Wa ma'a zalika mastafadat minhu shay'an. Yusuf duk da abin da ta yi bata samu fa'ida komai, yana nan daram bai saba ma Allah. Summa allala law'ataha, ta illanta wato tsoronta bi qauliha, da cewarta, wala in lam yaf'al ma amuruhu bihi, wallahi wallahi in bai yi abin da na umarce ba, la yusjananna, wallahi sai an kai shi gidan yari. In bai yi saɓon da na sa shi ba, wallahi sai an daure shi gidan yari. Wala yakunan min sagirin, wallahi zai zama cikin kaskantattu. Shi gidan yari yana da al'ada, duk wanda aka kai gidan yari an walakanta shi. Ta ce wallahi zai je gidan yari, wallahi zai walakanta. Kun ji ta rantsuwa uku, wala in lam yaf'alu, ya fa'al ma amuru bihi. Kun ga lamu lamul qasami, la yusjananna lamul qasami, wala yakuna lamul qasami. Duk rance rance na ta kai don ta cimma buƙatar ta. Fa ka'annaha fassara i'tisamuhu bit takabbur alaiha, kamar ta fassara ƙiya wanda yayi mata abin da ta kaso, girman kai na yayi. Kun san su sarakuna in suna cewa kai kaza, in ba kai sai su ga girman kai gare ka.
Wa hiya mawalati, kuma wa huwa mawalati, ita ce uwar gida ne, kuma ta sa shi ya ƙi, ta ga girman kai. Wa sukutuhunna, matan ga duk suna zaune sun yi shiru tana magana. To shirun da sun kai yadullu ala istimrarihinna, ya nuna suna nan sun doge, fid dihisha, cikin ɗimuwa. Wala ya'rifuna ma za yaqulna, ba su san abin da za su cewa. Hatta infadda majlisu, har majalisa ta wace. Fantashara kalamu, magana ta watsu cikin gari. Wa ta'azama al'amru, al'amari ya girma. Wa tadaqatil biladu bi Yusuf, wa daqatil biladu bi Yusuf, gari garuruwa ta yi kunci ga Yusuf. Ko ina Yusuf ake magana, ko ina shi aka magana. Fa talaba min rabbihin najata, sai ya nemi tsira ga Ubangiji, sai ya ɗauki buta. Matsala in ta kai ma ko ina, da hannu biyu kaka ɗauka buta. Kai ta alwala, kana sallah, kana ta roƙon Allah mahita. Yusuf ya ɗauki buta da hannu biyu. Qala rabbi sijna ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay. Ya Allah, a kai ni gidan yari. Dan abin nan duniya ba ta zama ga yari ga Yusuf sannan. Ko ina kowa magana Yusuf ya kai. Sai ya ce rabbi as-sijna ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay. Zuwa gidan yari ya yi soyuwa garan bisa ga barnar da suka kira na gare ta. Wa illa tasrif anni kaidahunna, idan baka karkatar da makircin su ya bar ni ba, asbu ilayhinna, zan karkata gare su. Ai asir, zan kasance zuwa gare su. Wa akun mina jahilin, ai asir mina jahilin, in zama cikin jahilai. Almuznibina, masu zunubai. Alladhina la yanzuruna ila awaqibil umuri, wa'anda ba su kallo ga aqiba al'amurra. Wal qasd bi zalika du'a, abin da ya kani addu'a ta yi kai ga wannan. Wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akun minal jahilin. Wannan addu'a ce ta mutumin da ya ji tsoron sharrin mata. Duk wanda ya ji tsoron sharrin mata, to wannan addu'a ce babba, in ka riƙe ta kana ta yi. Wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akun minal jahilin. Addu'a ce mujarraba, kowa ka yin ta Allah zai tsare shi daga sharrin mata. Bari ku ji Yusuf yana yin ta, bari ku ji abin da Allah zai ce mai. Fastajaba lahu.
فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم.
Yana ta addu'a yana faɗi wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akun minal jahilin. Allah ya ce fastajaba lahu rabbuhu du'aahu, sai Allah ya ansa mai addu'a. Wannan addu'a ce mujarraba. Matasa, ku samu kanwa mai kaihi, kuma ku riƙe wannan addu'a. Ka sha kanwa ka riƙe wannan addu'a, to za ka rayu matashi har ka yi aure baka ɓata ƙuruciyarka ba. Wannan addu'a kun ji ta, mujarraba ce. Yusuf yana yi, Allah ya ce fastajaba lahu rabbuhu, sai Allah Ubangiji ne ya ansa mai du'a a addu'a. Fasarafa anhu kaidahunna, ya karkatar da makircin mata ya bar shi. Innahu, shi Allah, huwa sami'u lil qawli, shine mai ji ga magana. Al alimu bil ahwali, kuma shine masani da halaye. Ya Allah, ya sami'u ya alim, ka taimaka mana Allah, ya sami'u ya alim, ka gafarta mana zunubanmu.
Amin.
Allah ka gafarta mana zunubanmu.
Amin.
Allah ka sauƙaƙa mana azumin Ramadan.
Amin.
Allah ka sanyaya mana zahin Ramadan.
Amin.
Allah ka sauƙaƙa mana ayyukan Ramadan.
Amin.
Allah ka sauƙaƙa mana lalurorin Ramadan.
Amin.
Allah ka gafarta mana ya sami'u ya alim.
Amin.
To kun ji wannan inda aka ƙare ita wannan kissa. Ila hadhal haddi, lokacin da al'amari ya kai ga wannan haddi, wato wannan bagire, wa qad da'a Yusuf rabbahu an yahfazahu. Yusuf haƙiƙa yayi addu'a ga Ubangiji ne ya kare shi min hadhil fitina, daga wannan fitina al'azima mai girma. To istajaba Allahu lahu, sai Allah ya ansa masa. Bija'alir rijali yahtamuna lil amri, sai ya sanya maza, duka mazan ƙasa sun ka himmantu da wannan al'amari, domin matan manya kowace ta hita batun mijinta Yusuf dai Yusuf. A shiga kwana ta ƙi kwana, ina Yusuf, Yusuf, Yusuf.
Shi Yusuf damuwa ta dame shi na karkata da sun kai gare su. Maza damuwa ta dame su na karkata matan su gare su. Mata damuwa ta dame su na rashin samun Yusuf. Saboda haka Yusuf na ta addu'a, sai mazan sun ka ɗauki mataki don su kare matansu. Wai ta shawaru na fi ma yasna'una, suna shawara ga abin da za su yi bi Yusuf. Fatadma'innu qulubu nisa'ihim, don zukatan matansu ta natsu, wayan saunahu, su mance da Yusuf. Suna ta tunani can, summa ba da lahum min ba'di zalika.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. ودخل معه السجن فتيان. قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا. وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه. نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين.
To summa ba'da zalika, wato summa ba da lahum, sannan ya bayyana gare su min ba'da ma ra'awul ayati, bayan sun ga ayoyi, domin duk binciken da sun kai sun iske Yusuf ba bai biɗi matar sarki ba, kuma Yusuf babu ruwa ne da matansu. Aya ta bayyana gare su Yusuf ba ruwa ne da duk harkokin da suke ciki. To aya ta bayyana gare su addalala ala bara'ati Yusuf, wadda ta nuna Yusuf ya yi bara'a daga duk abin da suka jingina mai. To sai suka ga la yasjununnahu, lalle dai magani ne kai dai a kai shi gidan yari. Hatta hina, har zuwa wani ɗan lokaci, ai ila hina, ila hina yanqati'u fihi kalamun nasi, zuwa ga lokacin da maganar mutane za ta yanke game da shi. To sun yi ittifaqi ga a kai shi a tsari. Fasujina, sai an ka kai Yusuf, an ka kai shi gidan yari, an ka kulle shi tare da addu'a ta. Kun san shi yayi ta addu'a, rabbi sijina ahabbu ilayya. Shi na yayi wannan addu'a a kai shi gidan yari. To gashi na an samu addu'a ta. Bala'i in ya taso babu makawa, to ka nemi ɗan ƙarami ya yi ka bari ka waɗa cikin babba. Domin yaro matashi in tarihi ne ya ɓaci, an ka tuhumai da wata mace cikin mata, an ɓata mai tarihi. Saboda haka zama gidan yari wahala ce, amma ya yi sauƙi, ya yi sauƙi. Yaro kake, wahala ba ta ƙara maka komi sai ƙarhi. Wahala ba ta ƙara ma yaro komi sai ƙarhi. Babba ne ba ta ƙara ma komi sai rauni, amma yaro ƙarhi ɗaya wahala ka ƙara mai. Allah shi tausaya mana. Wa dakhala ma'ahu sijna fatayani, ga Yusuf nan za ana gidan yari da shi, an zo da shi bakin gate ana mai tambayoyi. Kun san gidan yari in an zo bakin gate da mutum an kawo takarda ta kawo shi gidan yari, sai su an sa su diba su ga laihi ne, sai ya ce mai mi kai wai don a banna mare mi kai, kuma an gani ga ga takarda, a wuce da kai dai a baka ɗaki ba ai, sai a ɗore maka tambayoyi don a ƙara walakanta ka. To Yusuf shi ma wannan sarki zamanin su giya ce su suke sha. Ba abin mamaki ba ne kun ji sarkin ma ga Yusuf ya musulunta. Don haka kamin zuwan Yusuf duka gwamnatin ba ta musulmi ta ba. To wa sababu sijnihima, dalilin a kai waɗannan yaran sarki gidan yari, anna ahla Misra aradu qatl malik, wato lalle mutanen Misra sun yi niyyar su kashe sarki Arrayanu ibn Walidi al-Amaliki. Wani sarki ne gare su Rayyanu. To shi wannan Rayyanu wanda tarihi ne ya gabata jiya, to sun so su kashe shi. Fa ja'alu lahuma rashawa, sai sun ka samu masu bashi abinci da abin sha, sun ka ba su wata rashawa, wato wani dan kuɗi na rashin gaskiya. Ala an yusamma almaliki, akan su sama ya summa, ala an yasumma almaliki, akan su sa summu, wato guba ga sarki, bi da amihi, ga abinci ne, wa sharabi, da abin sha ne. Fa ajaba, duka yaran suka karɓa. To lokacin mutuwar sarki bai yi ba. Bayan sun karɓa, summa inna saƙi nadima wa raja, sannan mai ba sarki ruwa da giya sai ya yi nadama, yadda ya ce gaskiya shi bai iya kashe sarki, gaskiya bai yadda ba.
Ba zai ba shi guba ba. Wal khabbazu kabilar rashawa, mai ba da abinci shi ko sai ya karɓi rashawa, ya ce shi kan zai sa guba. Wannan kuɗi ai ko sarki ya mutu sun ishe shi rayuwa. Kun ga mutane biyu ne, amma guda ya gamsu, guda bai gamsu ba, ana so a cuta ma sarki. Falamma hadara da'ama a baina yadai almalik, lokacin da mai abinci ya kawo abinci gaban sarki, kala lahu saqi, shi mai ba sarki abin sha sai ya ce ma sarki, ranka ya daɗe, la ta'kul ayyuhal maliku, ya kai wannan mai mulki, abincin nan kakka ci shi. Fa inna da'ama masamumun, lalle abincin na an sa mai guba, kakka ci. Sai mai ba da abincin nan ya ji kunya. Wa qala khabbazu, shi ko mai ba da abincin, mai khubza din da an ka kawo ruwa da kayan shaye-shaye sarki zai sha, qala la tashrab ayyuhal maliku, sai ya ce ya kai wannan sarki, kakka sha ruwan nan. Wa inna sharaba masamuman, lalle abin sha na an sa mai guba. Kun ga sun riƙe ta sarki, kowa ya soki abincin wani. To babu shakka in kana da mutane guda biyu, wanga dama wanga hauni, sun kai jayayya ga wani abu guda, to ibin ciki yana da asali. Ibin ciki akwai mai gaskiya cikinsu, akwai wanda bai da gaskiya. Saboda haka da sarki ya ji wannan sai ya gane akwai wani abu da a cikin matsalar ga su biyu duk sun san shi. Wa qala maliku lisaqi ishrab min sharab, sai sarki ya ce mai ba da abin shan nan, ɗibi abin shan ka ka sha. Ya ce a zan sha, a kawo. Ya ɗibi kohi fashe riba ya shanyi, don ya san babu guba ciki. Wa qala lil khabbazi, sai sarki ya ce mai khubza, kai mai abinci, kul min dam. Fa aba, ya ce wallahi na faɗai, wallahi ban ce wannan abinci. Aka yi aka yi, ce wallahi bai ci, ya sai ya samu guba. Wa ud'ima min zalika da'ami dabba, sai aka samu wata dabba an ka ɗibi abincin ga aka bata. Fa halakat, ana bata nan take sai ta mutu. Kun ga alama ta bayyana akwai guba cikin abincin. Kala abin nan daga nan fa amara bi habsi ma, sai sarki ya ce a ɗaure su, domin su duka abin tuhuma ne. Wanga ya sa guba, wancan bai sa guba ba, amma wanga da bai sa guba ba shi ya ce ka a ci abincin wanga akwai guba ciki, kenan ya sani. To ku yi bayani kaka an ka yi, ku duka kuna da masaniya da wannan guba. Ku lura da wannan, ku masu mulki wa, ku lura da wannan yadda aka gane abubuwa. Duk wanda yake bisa ga mulki yana bisa ga haɗari, wanda yake bisa ga mulki yana bisa ga haɗari. Illa dai in Allah ya taimake shi ya kama Allah zai samu sauƙi. To faƙala da ya ce musu, ya ba da umarni a ɗaure su, fattafaqa annahu ma dakhala ma'a Yusuf, sai al'amari ya yi daidai, sun shigo gidan yari tare da Yusuf. Fara'a yahu yu'abbir ru'ya, sun ka gan shi yana fassara mahalkai. Faƙala lanukhbirannahu lanakhtabirannahu, sai suka ce wallahi za mu jarraba shi, tun da fassarar maliki ya kai za mu jarraba shi. Qala ahaduhuma wa huwa saqi, shi guda daga cikin sai ya ce shine mai ba sarki abin sha, wa ismuhu Sirham. Sai ya ce ma Yusuf, inni arani a'siru khamra, ni na mawalkin na ganni ina tatsa giya ina ba sarki yana sha. Wato kenan na mawalkin an sake ni daga gidan yari, na koma ga aiki na, ina tatsa inaban inabi. Nattakhidhu minhu khamran, muna riƙon giya daga inabi. Wa qala akharu sahibu da'am, shi ko mai ba da abinci, wa ismuhu Birham, shi ko suna ne Birham, sai ya ce inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan. Shi wancan da ya ce ya mahalki ya koma ga aiki ne, mahalki na yayi da gaske, shi mahalki na. Amma shi ko wanga na baya mai ba da abinci da ya ce ya mahalkin inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan, ni na mahalkin na ga na ɗauko khubza saman kaina, ta'kulu ɗairu minhu, tsuntsaye na ci gare shi, shi bai mahalki ba, ƙarya ta yayi. Wancan mahalki na yayi kuma ya faɗi wanda ya gani, wanga ƙarya ta yi kuma ya faɗi abin da bai gani ba. Suka ce nabbi'ina bi tawilihi, ka ba mu labari da fassara wannan mahalki. Nabbi'ina bi tawilihi, ka ba mu labari da fassara wannan mahalki, ai bi ta'birihi, Inna naraka mina muhsinina, mu muna ganin ka kana cikin masu kyautatawa. Wal ihsanu huna bi ma'ana al ilmu, muna ganin ka kana da ilimi. Ai al alimina, kana cikin muhsinina, ai al alimina bi ta'birir ru'ya, don kana fassara mahalki. Aw min alladhina yuhsinuna al ishra, ko kuma kana cikin waɗanda ka kyautace zamantakewa linnasi ga mutane. Lima ra'au sulukahu, to lamma ra'au sulukahu, lokacin da suka ga suluki ne ma asajina, ma almasajina, tare da abokan zama gidan yari, hursunoni. To wannan mu'amala da sun ka gani gare sai suka ce muna ganin ka kana cikin masu kyautatawa, ba mu fassara mawalki. Yusuf ya binciki mawalkinsu ya gane wannan da ya malikin ya koma ga aiki ne, za a sallama ya koma ga aiki, amma wanga da ya karya to za a kashe shi. To mai wa'azi Yusuf mai wa'azi da tausayi sai ya ga kamin in fassara mai mawalki, kamin a kashe shi, bari in mai wa'azi ko yana musulunta, ko an kashe shi a kashe musulmi ya shiga aljanna. Kun san su mutanen Allah inda duk suke ba su barin aikin Allah. Gidan yari an ka kawo shi amma bai barin aikin Allah, aikin Allah zai yi gidan yari. Qala la ya'tikuma da'amun.
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما، ذلكما مما علمني ربي، إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
To qala lahuma, sai Yusuf ya ce musu mukhbiran, yana mai jarraba su, yana mai mukhbiran, yana mai ba da labari annahu alimun bi ta'birir ru'ya, ya ce gaskiya ne ni na san hasaran mawalki, saboda haka ina shaida muku la yati kuma da amun, babu wani abinci da zai zo maku turzakani wanda za a ciyar da ku shi fi manami kuma cikin kwananku, babu wani abin da za ku yi maliki na abinci cikin kwananku, illa na batu kuma bi tawilihi, sai na ba ku labari da fassara ta file kaza falke. Cikin kwana za ku yi maliki, amma ni falke zan ba ku bayani ne qabla an ya atiya kuma tawiluhu, kamin tawili ne ya zo maku. Faƙala lahu, sai suka ce mai ai hadha ilmul arrafina, ai to wannan ilimin bokaye na, ai bokaye ka ba da labari, malaman duba wal kahana da bokaye su ka ba da labarin abu kamin ya bayyana. Wa min aina laka hadha ilmi, ina ka samu wannan ilimi da zaka ba mu labarin abin da mun ka gani cikin mawalki, ina ka samu wannan ilimi? Faƙala ma ana bikahinin wala arrafin, ya ce ni ba boka nake ba, ba malamin duba nake ba. Wa innama zalikuma allamani rabbi, mimma allamani rabbi, dama wannan ni yana cikin abin da Ubangiji na ya sanar da ni. Kun ga fihi hassun ala imani ma, cikin wannan akwai kwadaitawa ga imaninsu. Wakila lamma qassa alaihi ru'ya, an ce lokacin da sun ka karanta mai mawalki, kariha an yi abbira lahuma, ya yi kyamai ya fassara musu hina sa'alahu, sadda suka tambaye shi. Aminna lima alima, saboda abin da ya sani mina makaruhi lahade ma, fassara tai abi kyamata ga mutum guda daga cikin sun da kashe shi na za a yi. Wa arada an su'alihi ma, sai ya kauda kai ga tambayar su. Wa akhadha fi ghairihi, ya shiga cikin wata magana wadda ba ita sun ka tambaya ba, min izharin mu'jiza, na ya bayyana mu'jiza da ke tare da shi, wa nubuwa da annabci, wa du'a ila tauhidi, yayi ta kiransu zuwa ga tauhidi, li'annahu alima anna ahadahuma halikun, don ya sani gudan su mutuwa zai yi. Fa arada an yudkhilahu bil islam, ya so ya shigar da shi cikin musulunci kamin a kashe shi. Fa bada'a bi izharil mu'jiza li hadha sababi, sai ya fara yana bayyana mu'jiza domin wannan dalili. Fa qala la yati kuma da'amun, abinci ba zai zo maku ba, ila har zuwa ƙarshe. Summa qawwahu, sannan ya karfa wannan magana bi qaulihi, da cewa tai inni taraktu millata qaumin, ni na bar addinin mutanen da la yu'minuna billahi, ba su imani da Allah, Wa hum bil akhirati hum kafirun, kuma su sun kafirce wa lahirarsu. Wannan addini.
إسحاق ويعقوب. ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء، ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
To da kace ka bar addinin mu, addinin wa za ka bi? Yace wattaba'tu millata abaiya, ni na bi addinin ubannina. Su wane ne ubanninka? Yace Ibrahima. Don kaka ce ni ma zan bi addinin ubannina, a shi ubanni ne ubannin kowa na. Su Ibrahima ne. Yace na bi addinin babannina, baba Ibrahimu alaihi salatu wassalam, wa Ishaqa, da Ishaqa ɗansa, wa Yaquba, da Yaquba ɗan Ishaqa. Ma kana lana, ai ma kana yanbaghi lana an nushrika billahi min shay'in. Mu kan gidanmu ba shi wa gare mu mai shirka da Allah da wani abu, li ismatina, domin Allah ya tsare mu. Jama'a, ku dibi maganar Yusuf. Ma kana lana, mu gidanmu ba shi wa gare mu an nushrika billahi min shay'in. Annabawa a ɗiyansu suna yin abubuwa da yawa, amma abin da addawaya su yi kafirci, shi addawaya. Amma ko shi ana samun masu yi, don kun ga ɗan gidan Annabi Nuhu Kan'ana, kun ga wanda ya kasance. Saboda haka shi ma ana iya samu, amma dai da wuya ɗiyan annabawa ya sallah asuba sun kwanta, to ana mahalkai, to an yi zaton alheri ga irin wannan mahalki. To amin. To sai mu yi wa Annabi masalati sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad.